Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane na, ine muku fata alkhairi, alkhairi Allah ya kai muku da inda kuke. To, wannan sako ne a gurin dan uwa, abokin aiki Adam Zango. Ine maka fata alkhairi da fatan kai sallah lafiya. Wallahi da na ji ka kira sunana, sai daga bana ya faɗi, nace subhanallah, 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 Allah ya tsare ni butulci a gurin wanda ya taimake ni. Sai na kuma flashback lokacin da muka yi rayuwa a Salfa, tun kana kiɗa ina koyan waƙa, tun ba mu zama komai ba. Na san lokacin gaskiya mun yi zaman mutunci, an yi zumunci sosai. Ka karrama ni, ka mutunta ni, baka taɓa ci min mutunci ba, baka taɓa min wulaƙanci ba. A ko ina zan ba da shaidar cewa kai mutumin kirki ne, gaskiyar magana. To, da na tsaya sai na fahimci ashe kana magana ne akan ba ma kare ka akan abubuwan da ake maka. Sai na ga ai duk situation din ɗaya ne. Yanda kake tunani ana cin mutuncin ka, ana zagin ka, ana fafaɗa maganganun da ba su dace akan ka ba, ni ma haka ake ta min, ana cin mutunci na, ba wata kalmar da ba a iya faɗa a kaina ta cin mutunci. Amma ni gaskiya kawai da kai nake yi, ban taɓa fitowa na mai da martani ba akan na gane ana cin mutunci na ko na gane ana zagi na ko wani abu ba. Gaskiya ban taɓa mai da hankali ba, kawai da kai nake yi, ba na kula da wannan, saboda na san dole sai an zage ni, ba zan iya hana zagi ba gaskiya. So kai ma ina baka shawara, dan uwana, abokin aiki, kai ma ka riƙa kawai da kai, ba komai zaka iya fitowa kana faɗa ba, musamman social media haka, ba komai zaka iya fitowa ka faɗa ba, ka ce an maka kaza, maka kaza. Kuma wannan ba sabon abu ba ne kan mutum alkhairi ya saka maka da sharri, ba sabon abu ba ne. Ka manta da abin da suka wuce, kayi ne dan Allah, kawai Allah ya saka maka da alkhairi. Wanda mu mun sani kayi din, ni ma ina daga cikin shaidun da za su shaida cewa yes, ka taimaki mutane da yawa a industry sosai. Da aka ne maka fata alkhairi. Sannan kuma afuwa da Allah ka yafe mini, wallahi hankali na ne gaskiya bai kai can ba kwata kwata. Wallahi ban gane cewa ina maka laifi ba, da tuntuni na baka haƙuri kuma na wanke laifi na a gurinka, na kuma maka abin da kake son maka ɗin tun daga farko. So kai haƙuri da Allah ka yafe mini. Kuma insha Allah in ka dawo, na an ce baka Najeriya, in ka dawo Najeriya zan zo har gida in baka haƙuri na musamman. Kai haƙuri, Allah baka haƙuri. Sannan da Allah alfarma ɗaya kuma da nake nema a gurinka, da Allah daga wannan kaka ƙara posting ɗin komai, da Allah ka yi shiru da bakinka, kaka ƙara posting ɗin komai. Da Allah ina maka fata alkhairi, Allah kuma ya taimaka, Allah ya taimaka mana gaba ɗaya, ya rufa mana asiri.